Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi. Jikin shahararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya Bello Turji Kacalla ya yi sanyi ras, yadda ka san ruwan sanyi a ƙanƙara a cikin firji. Masu saurare, bayan da sojin ƙasar Najeriya suka samu gagarumin nasarar hallaka Halilu Sububu, wato dai mai gidan Bello Turji Kacalla. Masu saurare, a jiyan nan ma dai, masu saurare, sojojin ƙasar ta Najeriya sun ƙara samun wata kalar gagarumin nasarar hallaka babban yaron Bello Turji Kacalla, wato dai Aliru. Masu saurare, ku yi sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin mu samu ku zazzafan martanin Sheikh Musa Asadus Sunnah, yayin da shi ma wato dai ya fito ya yi zazzafan martani har cewa shi tabbas ba wato dai Bello Turji Kacalla, kaga dai fa yadda ƙarshen alheri ya kasance da shi da wato dai Asadus Sunnah. Yayin da masu saurare ya bayyana cewa kamata ya yi a ce Bello Turji Kacalla wato dai ya zo ya zauna a teburin sulhu, duk da cewa hakan yake buƙata, amma kamata ya yi tsoron Allah ya tuba ya koma ga Allah. Masu saurare, amma fa babban abincin shi ne nan Sheikh ɗin Musulunci fa Bello Yabon ya fito ya yi zafin martani game da cewa tabbas fa sai ya kawo uwarsa, amma wato dai an rama abin da yawa uwayen wasu tukunna a yafe mai, tare da wato dai zafin martanin Sheikh wato dai Murtala Asadus Sunnah Sokoto, shi ma yayi wannan zafin martani. Masu saurare, amma ba kafin mu samu ku wannan bidiyo, za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon kuma zan ku tashi kuma albarka da ku yi mana subscribing tare ku danna mana alamar ƙararrawa fa kamar haka. Na kuma haka cikin nan rahotannin ta ƙarshe. Masu saurare, yanzu kuma ku ƙara gyara zaman ku tsaf tare da ba mu aron natsuwoyinku domin kallon wannan bidiyo na Sheikh wato dai Musa Asadus Sunnah. Don masu saurare, muna so ne ku da kanku ku yanke hukunci. Shin abin da sojan ƙasar Najeriya suke na hallaka Aliru da kuma dai hallaka Halilu Sububu daidai suke ko ba daidai suke yi ba? Masu saurare, yanzu dai ga shi ku saurara ku ji abin da ke fitowa ke martani a kai domin ku ba mu shaidar ku da kanku.
Wannan bindigan da kuga Turji yana ɗagawa faɗa zan nan, ana maganan ita kaɗai ta kai wajen naira miliyan 9 fa. To sai ku zo da irin waɗannan makaman, sai ku ce an muku abu za ku rama. Dan Allah, ya za a yi ramuwar ya zama ɗaya da wanda ya kisa da adda da takobi da wasu abubuwa, da wanda ya ɗauko bindiga da bullet ɗin da ba a san adadin shi bai ce ya zo ramuwa? Dan Allah, ya zai zama ɗaya? Da haka wa'annan 'yan bindiga, muna kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku tuba. Akwai lokaci. Ku kun san waɗanda a cikin ku ba su tuba ba, haka har mutuwa ta zo ta same su. Saboda haka wasu daga cikin waɗanda suka san harkar tsaro sun tabbatar da cewa kamar shi na sura sulhu zai yi in an ba hanyoyin da ya dace a bi, kuma shi ne abin da muke fata. Aka yi da Boko Haram ma, ballanta nasu. Kuma yanzu ku fahimci wani abu wanda hankalin mutane bai kai ba mafi yawanci. Ko kun san cewa 'yan bindigan nan da ke daji, Boko Haram, suna tunanin barbara su? Ku duba ku gani wannan abin da suka yi na kwacen wannan motocin, ai za ku ga suna kabbara ko suna yi ko ba sa yi, wanda da ba sa yi. To na rantse muku da Allah, in ba mu tashi an yi abin da ya kamata ba, yanzu in suna kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, sun yadda ba daidai ba ne. Su kashe mutum, sun yadda ba daidai ba ne. Ran da muka bari aka zo aka barbari tunaninsu, aka sa musu cewa jihadi ne ma yin haka, in an kashe mutum ma lada za a samu, to na rantse muku da Allah, an shiga ɓannar da kuma da wahala wani ɗan adam ya tsaye da ita. Ana faɗa muku a nemo mutanen nan, da yawansu suna da iyayen da suna iya faɗa musu ji. Wani wanda bai san komai akan harkar nan ba, sai kaga kana magana ya zo yana sa baki. Wallahi tallahi, wannan dajin na nan Birnin Gwarin nan, ba 'yan bindiga ba ne kaɗai a ciki wanda suke kama mutum su ce sai an kama musu, har da waɗannan mutanen 'yan Boko Haram akwai.
Kuma duk jami'an tsaro sun san wannan, cewa akwai su, kuma suna ƙoƙarin sai sun shiga Fulanin nan suna barbarawa tunaninsu. Don ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo yanayin da kansu ya ƙi haɗuwa akan wannan matsalar. To yanzu suna yi sun yadda ba laifi ba ne, a zo a zauna da su a gyara, sai aka ƙi. Sai ran da suka yadda a'a, ba ma maganan kuɗi suke ba, in sun kashe mutum ma aljanna Allah zai ba su. Me kake tunani? Yanzu sun yadda cewa abin da suke ba daidai ba ne.
To wannan kenan, to Allah ya sa mu dace. Masu saurare, idan ku tsaya ku nutsu kuka yi duban hankali ko ba wannan sai masu saurare, idan kuka ba wannan daki-daki sannan a hankali, step by step, masu saurare, tabbas fa tunaninku zai ba ku abin da Sheikh wato dai Musa Asadus Sunnah yake faɗa gaskiya ne nan. Wanda cewa tabbas fa ko da yaushe tunanin wannan mutane zai iya canzawa ya koma irin na 'yan Boko Haram. Musamman masu saurare, al'amarin fa zai girmama ne ya kai wato dai matakin da wato dai masu saurare ba za a iya dakatar da shi ba. Masu saurare, tabbas yanzu tunda already ya riga da ya so a yi sulhun. To masu saurare, kawai fa shine a yi sulhun a gama a wuce gurin, kowa ya huta. Wato dai Fulani su samu damar noma da kiwo. Masu saurare, duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa da kiransa kuma amin summa amin. A samu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Mu huta lafiya.